Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International RFI aka kamo.
Umaru Sani.
Ta jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku ga kanin labaran duniya. Hukumomin Chadi sun sanar da kama ɗa ga mutumin da ya assasa ƙungiyar Boko Haram, ƙungiyar da ta haddasa ɗimbin asarar rayuka a Najeriya. Gwamnatin sojin Burkina Faso ta buƙaci wakiliyar Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da sashen jin kai ta bar ƙasar bisa zarginta da saba manufofin ƙasar. Shugaban sojin Sudan ya amince da saka ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da ke ɗasawa da gwamnati cikin rundunar sojin ƙasar. Gwamnatin Iraki ta fara aikin zaƙulo gwarwakin da mayaƙan S suka kashe. To yanzu ga labaran yadda suke. A Najeriya, wata muhimmiyar gada ce da ke garin Liba ta rufta tsakanin Shiga zuwa Koko da ke matsayin babbar hanyar da ke haɗa jihohin Sokoto da Kebbi da kuma sauran sassan kudancin ƙasar. Alhaji Muhammadu Marafa, sarkin Fakko a garin Rara da ke kan hanyar Manyama zuwa Koko, ya shaidawa Faruk Yabo cewa ko baya ga gadar Taliba akwai wasu gadoji biyu da ruwa ya shafe, tare da kira ga mahukunta da ta agaza musu.
Taliba kuma ta yanki. Waccan tamu ta hokku can garin mu su kuma ruwa sun haye. Kaji gada uku kenan sun ka samu matsala. Da wagga ta Rara ta Taliba ko wacce an samu matsala gare.
To yanzu yaya direbobi suke yi?
To direbobi da yanzu bakin Liba dole su dawo nan. Amma wagga tamu ta Rara an ɗan sa katakai, ƙaramar mota irin taka ita tana wucewa. Amma ta samu matsala, duk ba gyara ba, waɗanda nan duk duka sun samu matsala.
To yanzu misali Taliba ɗin a wani yanayi take?
Ko wacce gabcewa ta yi, mota ba ta
An ce motoci suna nan sun taru ba wurin wucewa.
Babu wurin wucewa, magana gaskiya ta a faru ko gaskiya na.
Menene illar haka, Alhaji?
To illa haka dai ruwa dai na ne, kuma gadodin kasan dai sun ɗan kwan biyu, kasan ko kwana biyu dole a ɗan samu matsaloli kasan.
Me kuke son gwamnati ta yi a matsayinku na mazauna yankin?
To matsayin mu na mazauna yanki, mu son muka a gyara mana saboda sha'anin surorin in ba an abin nan ba, ba gwamnati ta sa hannunta ba, buƙata ba ta biya gaskiya.
Alhaji Muhammadu Marafa, sarkin Fakku kenan. To an tabbatar da mutuwar akalla mutane 40 yayin da wasu da dama suka ɓata, sai dai ai nasarar ceto 26 bayan da kwale-kwale da suke a ciki ya nutse a ruwa a ƙauyen Gajiyo na ƙaramar hukumar Goronyo da ke jihar Sokoto a arewacin Najeriya. Jami'an hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar na ci gaba da aikin ceto domin sauran lalubo sauran mutanen da suke da sauran numfashi. Majiyoyi masu tushe sun tabbatar da kama ɗa ga wanda ya assasa ƙungiyar Boko Haram da mukarrabansa a Chadi, a inda yake jagorantar wani sashen mayaƙan jihadi. Majiyoyi sun ce matashin wanda aka bayyana da sunan Yusuf yana jariri lokacin da sojojin Najeriya suka hallaka mahaifinsa a shekara ta 2009 yayin faɗin da ya yi sanadin mutuwar aƙalla mutum 800. Kamfanin dillancin labaran FP ya tabbatar da kama Yusuf tare da na hannun damarsa mutum biyar. To harin sojojin saman Najeriya ya tilastawa 'yan bindiga ficewa daga maɓoyarsu, abin da ya sanya mutanen da aka yi garkuwa da su aƙalla 62 da suka samu nasarar tserewa a ƙaramar hukumar Damusa ta jihar Katsina. Burkina Faso ta kori shugabar da ke kula da sashen ayyukan jin kai ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Carol Furor, daga ƙasar dangane da wasu rahotanni da ta fitar da ke zargin ƙasar da ke yammacin Afirka da take hakkin ƙananan yara. Nasiru Sani haɗa mana wannan rahoto.
Mai magana da yawun gwamnatin Burkina Faso ya bayyana cewa babu wanda ya tuntuɓi mahukuntan ƙasar akan wannan rahoto da jami'ar ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta wallafa akan zargin da ke cewa ƙasar na cusa ƙananan yara a cikin sahun mayakanta. Inda a wani ɓangare kuma gwamnatin ƙasar ta zargi Majalisar Ɗinkin Duniya da shirya wasu bayanai marasa tushe balle makama a cikin rahotanninta ba tare da ta gudanar da sahihan bincike kuma ta tabbatar da nagartar bayanan da ta samu kafin ta wallafa ba. Dangane da korar da Burkina Faso ta yi wa shugabar ayyukan jin kan ta Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar, ya zuwa yanzu dai babu wani furuci da aka samu daga jami'an majalisar a ofishoshinsu da ke Geneva da New York na ƙasar Amurka. Hakan ta faru ne a yayin da tashe-tashen hankula da aka shafe shekaru 10 ana gwabzawa da masu ikirarin jihadi da ke da alaƙa da Alƙa'ida da IS ya ƙara muni, wadda ya sa Burkina Faso da ƙasashen da ke makwabtaka da ita suka yi juyin mulki ɗaya bayan ɗaya daga shekarar 2020 zuwa 2023.
To a jamhuriyar Benin kuma jami'an agaji ne suka yi nasarar tsamo motar bas da ta faɗa a cikin kogi cikin daren Asabar zuwa wayewar garin Lahadi.
Kuma a cewar mahukuntan ƙasar, kafin yammacin jiya Litinin an yi nasarar tsamo gawarwakin mutane fiye da 20 daga cikin 44 da suka ɓata bayan faruwar lamarin.